Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu kuma za a saurari tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayaro Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Tafsiri ne dai da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lambar ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau, da na Young Sheikh Zaria, da YouTube mai suna Young Sheikh, da TikTok, da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو دوفت آراؤهم يا معملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، السادات والعلماء والآباء والأمهات وسائر المتعلمين أمثالي، أفتتح قولي بالتحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kafin mu fara karatu, akwai wani malami na turanci, Malam Muhammad Mai Elsa, wanda shine malami na turanci. Duk wani abu da kuke ji na turanci a bakina shine koyar da ni a makarantar Elsa. Kuma da fatan Allah ya ƙara mishi jagoranci. Mu makarantar shi Elsa muna mata addu'a da Allah ya ƙaro mata ɗalibai masu yawa, masu albarka, masu hazaƙa, wanda za su ƙara ɗaukaka ta bijaahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da izinin shi, in ya ba da izini, za mu fara karatu. To, muna godiya. To idan ban manta ba, a jiya muna nan aya ta 152, a yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 153, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salat inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ista'inu bis sabri was salat, ku nema taimakon Allah da haƙuri da kuma yawaita sallah. Inna Allaha ma'as sabirin. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da masu yin haƙuri. To a ƙarƙashin wannan aya, Malam Ibn Kathir, wanda ya wafati a ƙarni na 8 a shekara ta 774, ya ce as-sabru sabrani, fa sabrun ala tarkil maharim wal ma'athim wa sabrun ala fi'l ta'a. Ya ce haƙuri kala biyu ne, akwai haƙurin da ɗa'a ce ta Allah, dole kai haƙuri ka bi, akwai haƙurin da kuma barin saɓo ne za ka yi. Saboda haka ɗa'a ta Allah subhanahu wa ta'ala yake, in ji shi. Ya ce haƙuri kala biyu ne, dole sai ɗaya, ko ɗa'a ko barin abin da aka hana ka.
Yanzu to saboda haka shi kuma haƙuri na uku huwa sabru alal masa'ib. Ba wai haƙuri dan Allah ya ce kai ka haƙura, ya ce kai ka haƙura ba, da kuma masifa da ta faru da kai. Ka in masifa ta faru da kai ka ce to ba za ka yi haƙuri ba, to haƙuri za ka yi. To a nan me yake nuna mana haƙurin? Ka haƙurin da ake nuna irin masifa babba kai haƙuri. Ba wai ɗan yawo ya muntsele ka ba wai ka ce ai na yi haƙuri. Nan ka ga masifa ka ce ba za ka yi haƙuri ba, ba wannan haƙurin ake nufi ba. Har da shi ana nufi, amma irin masifa, babban masifa aka kai haƙuri, to a nan ne ka cika mai haƙuri. Amma ko an wani ya muntsele ka ko wani ya cuce ka, wannan dai haƙuri ne, amma bai kai haƙurin da ka shiga cikin wannan ayan ba. Irin haƙurin da ke wannan aya, irin haƙurin nan da ya kai iya kai kirawa ne. Saboda haka irin shi ake magana a nan. Allah ce to ku zama na cewa masu haƙuri da kuma yi wata sallah. Malamai suka ce ai haƙurin da ake nufi a nan shine kamewa ɗan lokacin da aka kira sallah. Ga fa abincin ci fa za ka yi sai ka da an kira sallah, ka ji tsoron Allah, ka haƙuri ka ƙale. Ka ga an shirya maka kaji za ka ci ka ce kai wannan da gaske ne kiran sallah nan kuwa, ka ce sai ka cinye dai. A'a, kai haƙuri, kana ji kana gani, ga fashi ka dore kai ɗore, to nan ne kai haƙuri, kana ji kana gani. Malamai suka ce shine haƙurin da Allah yake nufi. Inda wasu malamai suka ce dorewa akan azumi. Gashi ka shiga bayi ba wanda ke kallon ka, akan ka ci wani abu ko ka sha wani abu sai ka ce ka ba zan sha ba. Amma akwai wanda wallahi baya haƙuri, an ya cika ruwa ne ka ga bakin shi ya cika sai dan tofar dan kaɗan fit ya shanye wani. To wannan ba zai ce ya yi haƙuri ya dore har ya yi azumi 30. Wannan to ba a san irin wannan, ko so ɗaya kai maka haƙuri ba, amma ka dore koya. Malaman tafsiri wasu malaman suka ce shine haƙurin da ake nufi, daurewan azumi. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah da ya haƙuri a dukkanin kowane hali. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah fasbir kama sabara ulil azmi min ar-rusul. Kai haƙuri kamar yadda ulil azmi manzanni masu girma suka yi haƙuri su ma ɗin. Irin su Annabi Musa, wani irin haƙuri ne bai ba. Ya fito da mutanen shi daga Fir'auna. Irin ɗin nan su ne mutanen kirkin. Wai sai suka ce to mu wa ina Allah irin na su Fir'auna, ka faji wai nan mutanen kirkin kenan. Bayan haka a nuna mana Allah. An gama da wannan, Allah ya kakkashe su, ya ce Allah ka raya su, ya haƙuri. Duk mai Annabi Musa ya haƙuri da wani Isra'ila. Kaga haƙurin nan da yi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haƙuri. Ɗan Makka duk tutuwan da suka mishi, ya bar Makka ya je garin Madina, shi ma ya haƙuri. Ba ya ce siyasa yadda zai da su ya musu addu'a, a'a, maza Allah ya haƙuri. Annabi Ibrahim shi ma me ba faɗa mishi ba, aka ce an ka ƙara da a wannan ƙona ka za a yi, ya ce ƙona ni, to shi kenan. Yana furai na ana da kirare dan ya ɗan dan ya ji wani abu a zuciya, haka gama haɗawa aka bura wuta, yana gani yana ta da wannan nashi. Ba ya ce to ni zan ƙale ba, hakan nan ya dawo mai yana yi. Ya shiga wutan ya gama sha, ya fito yana dai wannan da'awar tashi. Kaga haƙuri yayi. Annabi Lutu mutanen shi su kama shi, su zuƙunnar da shi, su ta kai mishi duka, a zane shi, a mishi tulus, a sumar da shi, sai ɗan ruwa ta ɗan taɓe shi haka ya ɗan farka, ko ya ci gaba fa. Bayan ya gama shan duka, ya sume ne, ya shasha duka, an buga shi da ƙasa, ya dai ƙara nacewa, sai fa an zo a ƙara sumar da shi ya ƙara dawowa. Me yayi haƙuri. Amma wani yana ganin ya sha wahala zai ce kai zan ƙara kuwa, Allah wallahi ba zan ƙara ba. Amma shi ya wannan haƙuri yayi, bai ce wai ba zai ƙara ba ko an fasa annabtan, sai ya ci gaba da yayi ta yi har yawar duniya. Me shi ma haƙuri yayi. Har da Annabi Nuhu, wanda shi shekarun shi in ka ji sai ka yi mamaki, za ka tunanin wanda suka imani da shi Allah ya yawa da su. Ya bai shekara 900, 950, ba wanda ya kai shi tsoron a cikin annabawa. Amma waɗanda suka imani da shi bisa wuci jirgi ɗaya ba, jirgi ɗaya ba, waɗanda kawai suka imani da shi wanda ya kai waɗannan shekarun, kai za ka ce duka ma mutanen lokacin shi, amma mutanen kawai ‘yan iya jirgi ɗaya. Kama ka gani haƙuri yayi, amma ƙarshe me yi? Addu'a yi musu. Da wani a lokaci ɗaya yana shan wahala zai ce an fasa, amma kaga haƙuri annabawa nan suka yi.
Allah ya ce to ya Rasulullahi, kai haƙuri yanda annabawa ulil azmi suka yi haƙuri, to kai ma kai haƙuri. Allah subhanahu wataala ya ce fasbir sabaran jamila, kai haƙuri, haƙurinka abu ne mai kyau. Kaga mai aka umarci manzon Allah da yin haƙuri saboda yana da kyau. Saboda haka mutum ya nace mai haƙuri, saboda haƙuri abu ne mai kyau. Allah subhanahu wataala ya ce wasbir wa ma sabaraka illa billah. Kar ka sha kai ka gama haƙuri ne a banza ya wuce ina. Saboda haka duk wanda ya haƙuri kai ya ce duk na haƙurin me zai faru, a ba komai. To ka nace kai ta yi haƙurin nan, ko me zai faru a maka kaza kai haƙuri, ayin kaza yi haƙuri. Ka gama toshe wancan ga wannan ya haƙuri, ta ma ka toshe. Kila ma ba kai kai ba, ɗan ka ya ja maka rigima, kana haƙuri kana yi, ba ka ce wallahi kai abinka da kanka, ni mai shawuwa na yi wannan na yi wannan. Ita haƙuri, ya haƙuri, za ka samu sakamakon ka a lahira. Ba wai kai a banza ba ne, ba wanda zai haƙuri ya ci ya wuce kenan. Allah sai ya saka maka da wannan haƙuri da ka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasbir ala ma yaquluna wasabbi bihamdi rabbika. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai haƙuri ya Rasulullah, kai ta tasbihi ga ubangijinka. Nan me ake nuna manzon Allah? Kyan yin haƙuri. Saboda haka haƙuri abu ne mai kyau. Sai sa Allah ya ce ya ku da kuka imani ku nema taimako da yin haƙuri. Haƙuri yana ƙara taimakon mutum a dukkanin abin da yake yi. Saboda haka mu ma ba wai kawai Allah yana yi da manzon Allah ba ne, mu ma Allah subhanahu wataala yana umurtar mu da yin haƙuri. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ya ce to kuma wanda kuka imani isbiru, ku yi haƙuri dai, wa sabiru, ku ƙara nacewa akan wani haƙurin. To kaga da mu ake, kanka ce ai da manzon Allah kawai ake, to kai ma gashi Allah ya da kai. Saboda kun wa din mu dage da yin haƙuri. Allah subhanahu wataala ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wataala yana saka wa masu haƙuri ba tare da hisabi ba. Duk wani wanda yake da haƙuri ko shiga aljanna zai yi ba hisabi. Kai haƙuri eh to shiga, kai haƙuri eh to shiga. Kuma a lokacin dama ba wanda zai ƙaryan haƙuri. Saboda in kai haƙurin da gaske ne kai haƙuri, in ba kai ba to ba kai ba ne. Saboda haka duk wanda ya haƙuri, Allah subhanahu wataala a ranar tashin alkiyama zai saka maka da wannan haƙurin da kai. Allah subhanahu wataala ya ƙara cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إني من المسلمين. الله سبحانه وتعالى ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينهم عداوة كأنه ولي حميم. Me Allah ya ƙarke وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. إلا ذو حظ عظيم. Allah yana nuna cewa aljannan nan fa dai sai masu haƙuri. To ka dage da haƙuri. Mai haƙuri ne yake samun makoma lahira mai kyau. Sai kai ta haƙuri don ka samu makoma lahira mai kyau, ka shiga aljanna ba tare da an takura ba. Kuma akwai wanda hisabi ake zubawa da ƙyar yake sha. Shi mai haƙuri baya yi da ƙyar. To ku samun ba a mishi ta ma za a sha, za a je sha da ƙyar a lokaci ɗaya kada ka huta, shikenan fa, ai ba maganan wahala. To saboda haka wannan shine haƙuri. Saboda haka mun dage da haƙuri. Kana malami ne wani ya maka abu, ya haƙuri, ka dage kai haƙurin abin da ya maka. Ko kana sahabi, sabbai nawa ne suka haƙuri akan cutar da ya faru da su? Sayyidina Aliyu ba kashe shi aka akan gaskiya ba, me yi haƙuri yayi. Umar yana ji ana kai mishi sara, ana cewa bar gaskiyan nan da yake ce ina, ya dage akan ta. Haƙuri yayi, ba ya ce to shikenan zan bari ba, ya dage akan gaskiya. Saboda haka kai kaga kawai za maka abu akan gaskiya, in dai ka san gaskiya kake to kai haƙuri. Kaga su ma haƙuri wa'annan sabai suka. Sayyidina Usman haƙuri yayi, bai ce to shikenan, masifa ta faru da shi. Irin wannan ake magana, irin masifa ta kai kai haƙuri da ita. Ga Sayyidina Usman masifa ne babba.
Manzon Allah ya kanga mata, manzon Allah ya mishi bayanin ta, amma da salo bayanin na kai ya iya kuwa sai ya haƙuri ya karɓe ta haka nan. Saboda haka gani shi ma mai haƙuri, ana son mutum ya zama da cewa mutum ne mai haƙuri. Ga manya-manyan malamai nan wanda kai da gari zaka ce kai ai ba zan iya wannan ba, amma suka yi haƙuri. Sa'id bin Musayyib mun san shine akhirul mutaqaddimin, to kakka yi mamaki kashe shi akai. Kana jin ana Sa'id bin Musayyib akhirul mutaqaddimin, to kashe shi akai akan gaskiya, kuma ka yi haƙuri ya dage akan ta har aka kashe shi. Ba ya ce to ba zan ƙara yi ba ne, akan gaskiyar nan nashi ya kafu har aka kashe shi, Sa'id bin Musayyib. Shi kuma Sa'id bin Jubair wanda Hajjaj ya yi da shi ya tuba zuwa gare shi, ya ce ta zan tuba zuwa gare ka in dai ba Allah ba zan tuba a gun kowa ba. Ka wannan gaskiya ce. Aka neme ƙara gaskiyar ne ya tuba zuwa ga wani, ya ce ina, har sai da ya zuƙunna aka saka kan nashi, kuma shi ne sanadiyar mutuwar ma Hajjaj. To da jinin shi an shaga jini, Hajjaj ya ce akwai jinin nan fa. Ka gani me yayi Sa'id bin Jubair? Haƙuri yayi, ba ya ce to na ina neman afuwa gonka ba, na ba afuwan Allah, bai haka ba, ya ce shi dina nan afuwan Allah ko yake nema. Akan gaskiyar shi aka kashe shi, kuma ya haƙuri. Kaga ana son mutum zama da cewa mutum ne mai haƙuri, shi ma ɗan me kai shaka haƙurin da ya samu wani matsayi mai girma ana jin shi har yanzu. Saboda haka mutum ya zama da cewa mai haƙuri. Imamu Shafi'i da kake jin ana Imamu Shafi'i, shi ma dukan kanshi aka yi, saboda an san nan yana ganin abu, in dai kana so kai haddace shafi sai kai haka nan ya haddace nan, amma nan ko sai littafi ya zo yi zai dinga zan dan ga littafin yana haka yana haka, ya haddace take ne, sai to Allah ba da sa'a. Ka gani mutane sai su ce wallahi ba za su yadda ba, sai mutum ya haka eh ya ce a ka wannan duba, a ce a'a kana so ko ba ka so, in ce yana so a ce gashi ya je ya duba, amma an yi bubu haka haka kawai da ake yi hakan da kaga ake yi, shi a lokacin yana buɗewa ne fa yana haddace su. To in dai baka son ya haddace sai dai ka danna gurin kenan, ko bai san me ake cewa ba sai ya haddace duk me ka faɗa. Domin akwai wasu mutane kamar yanzu a nan akwai wanda yake jin yago ba, to kamar haka yanzu sai Imamu Shafi'i yana nan gurin, wani a ciki sai ta husuma ya ce me ya ta wani shi bai san yaron ba. Aka je gun alƙali aka ce to ni ne wani an san abu kaza, wani an san kaza, kuma an ce kaza, ya ce ba haka ba ne, waye shaidanka? Ya ce wani ne yake zaune a gurin. Sai aka kira Imamu Shafi'i aka ce kai ne shaida? Ya ce to da farko dai ni ban san me suke nufi ba, amma na haddace duk me suka faɗa. Shi ba bai san yaron ba, ya dai san an ce kaza da kaza da kaza da kaza, shi kuma alƙali ya san abin, sai ya ce to wannan ne mai gaskiya. Kaga haddan shi mutane suka ce kai ana so a halakar da shi akan wannan gaskiya da yake kai. Aka samu abu aka duka kan kwakwalwar shi ta burkice, akan haka ne sanadiyar mutuwan shi. Ka gani Imamu Shafi'i akan gaskiya ya yadda ya mutu aka ya haƙuri. An mishi gargaɗi akan ya bari amma bai bari ba, kaga akan gaskiya tafi, saboda ka shi ma ya haƙuri ne. Imamu Tabari da muke ji shugaban duk masu tafsiri, shi ma ɗan haƙuri yayi. Kogan shi aka yi, aka a yaƙi kowa, aka kewaye gidan shi, ba shiga ba fita, ba wanda zai kawo mishi abinci, ba zai je kuma ya nemi abinci ba, haka ya mutu a wannan gida nashi. Imamu Tabari da muke ji shugaban masu tafsiri, me shi ma haƙuri yayi, amma yanzu ya ake jin shi kai ka ce a yaga yake, saboda haƙuri dai. Saboda haka muna ce mai haƙuri. Shi ma Shehul Islam Ibn Taymiyya shi ma a sijin ne mutu, an yi an yaba wallafa littattafai da yake ya bari, ya ƙi bari, aka sa shi a kurkutu. Wai mutum in ya laifi da ake haɗa su da masu laifi, amma shi rubuta littattafai da yake wai shine laifi. Aka sa shi a kurkutu, duk bangon kurkutun nan sai da rubuce shi da rubutu. Almajiran shi suka zo suka kwakwafa duk rubutun da yi akan gaskiya, aka kulle shi har ya mutu bai batta ba. An ce ya bari ya ce ina, wannan laifi ne, ai ana haɗa mai laifi ne da masu laifi, to shi dai yana rubuta littattafai shi ne laifi. A season ɗin sai da ya ci gaba da rubutawa, su ma ji kenan ya san akan gaskiya kuma akan take son mutuwa, har ya mutu a wannan kurkutun. Me yayi? Haƙuri yayi. Saboda haka ana son mutum ya zama ne mai haƙuri, komai haƙuri haƙuri. Saboda haka Malam Nu'aym bin Hammad Shi kulle shi ma aka yi, aka ta jan shi, ana jan shi, ana jan shi, aka ga ya da ki barin abin da yake, aka ce ya bari yaki, aka ci gaba da jan, aka fa ba zai bari ba, aka ɗauke shi aka ɗumbala shi a rijiya. Kaga ba sallah ba wanka, rijiyan aka masalla ba da man ciro shi. Kaga ni akan gaskiyar shi tafi, ana ja ana bari yana ina, ba zai bar gaskiyar nan tashi ba har ya mutu akan ta. Saboda haka ka dace mai haƙuri, ka wani ba ruwan shi zabga ƙarya shi saboda ko ya samu miliyan 3 ko naira 10 ya zo da ƙarya ce ai yanka yi daɗe ina tare da kai, alhali ba haka ba ne. Dan yana ganin zai samu wani abu, in bai samu ba ya banne da shi da 'ya'yan shi, ha sai ta Allah, sai ya je ya zage su da ƙarya. To wannan masiba ce babba, ƙarya kai ƙarya masiba ce. To amma kai kana ce gwanda kai ƙaryan nan akan ka rasa naira 10 ko ka rasa wani kuɗi, wani abu ba yi ba ne. Saboda haka ana so mutum ne ya dage ma gaskiya, ya dage akan ta haƙuri duk me zai faru da shi. Saboda haka ake so mutum ya zama. Malam Qadi Iyad wanda ya rubuta Kitabu Shifa, wanda aka fi santa da cewa Ashafa, wanda shi mana Maulidin Manzon Allah a cikin littafin shi. Dama ka san Maulidin Manzon Allah kala kala ne, akwai wanda a littafi ake yi, akwai wanda taruwa za a yi ai. To saboda haka duk yadda kai yayi, shi ya fara yin Maulidin Manzon Allah a cikin littafinsa Kitabu Shifa. To shi ma akan gaskiya aka halakar da shi, guba aka sa mishi abinci ya ci mutu. Kagan ya dage akan gaskiyan shi, an ya bari ya ce ina wannan shine laifi, ai shi na ganin wannan ba laifi ba ne, sai ya dage akan haka har ya koma zuwa ga Ubangiji shi. In dai ka san akan gaskiya kake, wata musiba ta faru da kai, ka dage akan ta har ka koma zuwa ga Ubangijinka. Amma in ba gaskiya ba ne ka ce gaskiya ne akan wannan, duk kai shirme ne. Amma ka san an gaskiyanka kake, kowa ya san gaskiya kake, mutane wasu suke neman maka wani abu, a to ka dage akan abinka, ka koma zuwa ga Ubangijinka, kai haƙuri saboda wannan musiba. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salat, ku dage mu haƙuri, inji Allah subhanahu wataala. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adaban lil mu'mini la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan lahu, in asabatu sarra fa shakara kana khairan lahu, wa in asabatu darra fa sabara kana khairan lahu. Wa fil hadith, an wato daga wani hadisi na Aliyu bin Hussein bin Abi Talib, wanda muka sani shi da cewa Zainul Abidin, jikan Sayyidina Aliyu ne, ya ce qala iza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin yunada munadin aina as-sabirun yadkhul al-janna qabla al-hisab. Yace za a tara mutanen farko da na ƙarshe, a ce wai ina masu haƙuri, sai ka ga wasu sun miƙe tsaye. To ka gani kuma wanda suka miƙe nan da gaske ne su ne masu haƙuri, ba a duniya ba. A duniya ko ba ka da haƙuri, mutum in ya kai falfala fiw ya shige, ba a san ma ya shige ba, saboda ya san an san shi, ka a gane shi. To amma a nan me gaskiya ne zai taɓa miƙewa, ko ba ka da haƙuri haka nan za ka zauna kana fa sani ba tare da hisabi ba mutum zai shiga aljanna, wai ka tsaya kawai kai kuma a ranar lahira kenan ba wanda ya sai ƙarya. Saboda haka masu haƙurin ne kawai za su ɗaga kai su ce gashi nan, su ɗau hanya za su je aljanna. Sai mala'iku su tare su ce ila aina ya bani adam, ina za ku je ku bani adam? Sai su ce ila janna, za mu je aljanna ne ba tare da hisabi ba. Sai su ce kai za ku shiga aljanna ba tare da hisabi ba? Sai su ce na'am, haka nan za mu shiga ba a mana komai ba, ba hisabi za mu shiga aljanna. Mala'iku sai su yi mamaki, sai su ce saboda me yasa? Sai su ce saboda wa man antum? Qalu nahnu sabirin. Ku waye ku so? Sai ce mu ne masu haƙuri, mun yi haƙuri ne sai za ka ga muka zo za mu shiga aljanna. Sai mala'iku su ce wa ma sabarukum, me haƙurin da kuka yi? Suka ce sabarna amma asiyatullahi subhanahu wa ta'ala wa sabarna an ta'atillah, mun yi haƙuri mun ba abin da Allah ya hana mu, kuma mun yi haƙuri mun ba abin da Allah ya ce mi, sai sa muka zo za mu shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sai mala'iku su ce antum kama qultum, ku kun yi faɗa gaskiya, yin da kuka faɗa haka kuke, saboda ku shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Fa ni ma ajrul amilin, Ka ce to haka ne, kun faɗa gaskiya, kun yi haƙuri ne akan dukkanin kowane abu, saboda haka ku shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Fanima ma dalla da aikin masu aiki, kun samu ladan ku mai kyau. Saboda haka haƙurin nan da suka yi. To saboda haka mutum mai haƙuri mutum ne wanda ba a mashi hisabi, ko ya shiga aljanna zai ba hisabi kawai. Saboda haka sai mu dage da haƙuri. Saboda haka haƙuri abu ne mai kyau. Don mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan Makka, saboda takura suka mishi na fitar hankali. Ya ga a cikin gari in yana cewa kaza a dinga cewa kaza. Ya bar gari idan ya zuwa ɗan ƙauye kuwa ka ya je kasuwa, ya ce duk a kasuwa zai dinga wa'azin shi. Ya sha shi kenan a kasuwa za a imani. Sai Abu Jahal ya dinga bin shi a bayan manzon Allah ce ku zo ku imani, sai dinga cewa ƙarya ne. A komai ƙarya ce, kan ku yarda yaro kai wawa ne, haka je ka imani, sai ya ki imani. Haka Abu Jahal yake manzon Allah duk inda zai je sai ya bi shi dan ka imani. Sai manzon Allah ya bar garin, sai suka ji daɗi sun sha shi kenan. Manzon Allah ce to tunda su ba za su imani ba, bari ya je irin makoyan gari gefe gefen su haka. Sai je Da'ifa, yana ganin su sun fi 'yan garin Makka hankali. Ya ga su maɗan, ashe su maɗan marasa hankali ne. Manzon Allah ya kira su, suka ce ba za su imani ba. Ya kira suka ce ba za su yi ba. A sai suka ce kai yara yara, suka ce iye iye, suka ce to wannan mutumin kuma sai za a yi? Suka ce a ku ɗibo duwatsu kuna gudu kuna jifan shi har sai ya bar nan garin ya koma daga inda ya fito. Wai ya fito tun saboda bala'i nan ma wai za a kora shi. Suka yara suna bin manzon Allah da jifa, manzon Allah yana tarewa da hannu. Aka kai da wani ya jefe shi a baki, manzon Allah jini yake fitowa yana gogewa. Manzon Allah sai ya yi kwana ya bar garin. Suka ce yawwa, to shi ma ya bar garin. Manzon Allah ya zo ne yana shaga jini. Mala'ika ya zo ya ce ya Rasulullahi, wai me kake so a da wa'annan mutane? Kana so ne daidai inda suke aka a rafto saman nasu ya danne su, ko kuma dai a tsaga kowa ya shige ƙasa a danne su a gama da labarin su, ko dai kana so a musu jiyan waina ne a ɗaga a kife, ko ya kake so? Da wanda me zai ce? Wanda ce a ɗaga a kifa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye su, ba su sanni bane. Da wanda zai ce ai ta kuntsuma musu nushi ne har sai an ga kowa ya sume ko sai an yi imani. Amma manzon Allah ya ce Allah ka shige su kawai. Hakuri a ƙarshe suka zo suka imani. Kuma ita ce aka fara samun makarantar Alƙur'ani mai girma inda Hajjaj bin Yusuf Sakafi yake koyarwa. To da ko nan da aifan da bai yi addu'a ba ya ce duka a kifa su, an ma san da su yanzu. Haka ne haƙurin da yi yanzu gashi an samu musulmai da yawa a cikin su. Saboda haka haƙuri manzon Allah yake. Kuma akwai wani lokaci da wani kafiri yana tafiya ko yana ɗan leƙe-leƙe ko ya hango manzon Allah a daji shi kaɗai. Yawa ya sauka ya rataye doki ya shirya ya sa kayan yaƙi saboda ya san ƙila wasu sabbai za su je za su zo. Sai ya shirya kamar fa yaƙin gaske wai saboda manzon Allah kawai yana sai ya kashe manzon Allah a gama da shi. Da ya je yana tafiya sadaf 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 sadaf, yawa ya leƙa ga ba kowa ba kowa gaba da dama, sai ya zawo takobin shi yana haka daga manzon Allah ya farka. Sai ta a'a dakata, me ake cewa? Kowa yana cewa a kashe ko suna ka a kashe ka ko? To ni zan gama da al'amarinka. Dama yanzu ba kowa, ba wanda zai iya cecen ka daga ni. Manzon Allah ya ce a'a, Allah zai cece ni. Insha Allah ko za ka gane Allah mutum ne haka in haɗa ɗan juya wannan da kyau ya ka yi tafi manne a wuya ya ce kai, ya ja ya ja ya ce shi zai halakar da kanshi, tsaya kaga ya dakata da kanshi. Manzon Allah ya tashi ya kakkaɓa jikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya jayo kwalan shi. Sai manzon Allah ya wawwara takobin da ta manne a wuyan shi, tana zuwa hannun manzon Allah ta miƙe tsaye. Manzon Allah ya ce to kai wa zai cece ka daga ni? Sai ce to haƙurinka da girmanka. Manzon Allah ya ce to ga ka tafi. Kaga da wanda zai ce fit an gama da gaban shi.
Na tsira kuma in zo riƙe in ce ga an ka tafi. Kai, kaga manzon Allah ki ne ya haƙuri. Haƙuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne na mamaki. Kuma idan muka lura lokacin da aka yi fatuhu Makka, an kamo kafirai sun ga manzon Allah, sun ga manzon Allah da gandinar shi, an gama da wasu an tara su gaban manzon Allah. Manzon Allah ya tsaya ga sahabbai ne sai mu abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ya ce wa kafirai, ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, wai me kuke tunanin yau zan muku? Yadda kun kashe wasu mutane na, wani kun kashe min shaya, wani uban shi, wani ma'aifiyar shi, yanzu wai me kuke tunanin zan muku? Suka ce karimun Ibnu karim, kai mai girma ne dan mai girma. Sai manzon Allah ce ishabu wa antum mutlaqa, kowa ya tafi, an yanta kowa. Da wani zai ce da'awa a sassake su, amma manzon Allah ya ce kowa ya tafi, an yanta ku. Ka gani manzon Allah ya ce ku tafi, duk an sake ku. Wasu suka ce ka ai mu imani zami, mafi yawan duk suka zo suka imani. Da bai haƙuri ba fa, an san da wa'innan sun imani ina kaga sai suka imani. Yanzu an ƙara wani ƴan shi, yanzu kaga sun zo musulmai. Da an gama da su, ina ma za ka haihu ko mata ka ina za ta haihu ba kai, ka gani ba da in za ta haihu wani musulmi kan addinin mahaifiyar shi zai taso. Amma ka gani manzon Allah sai ce a ƙale su, wasu suka zo suka musulunta. Haƙurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kenan. Saboda haka manzon Allah mutum ne mai haƙuri, kuma ya ga sakamakon haƙurinsa. Gashi nan mutane musulunci yake so a bi, gashi nan musulunci ya bi ko ina da ko ina. Na ya ce duk wanda ya kama kai kashe shi ake, mun isa ma mu kawai yanzu kakannin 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 sun kafirci an gama da tsatsan su, ba wani wanda aka haifa musulmi shikenan fa. Amma kaga manzon Allah yake haƙuri, yanzu ga musulunci ya yaɗu ya bi ko ina. To haƙuri kenan. Akwai wata rana da Annabi Suleiman dan Annabi Dawud dan shi rasu. Annabi Suleiman ya baƙin ciki, ya baƙin ciki, ya kasa yadda zai baƙin cikin ne ya fita. San ɗan ne yake kawai me maga ɗan ya rasu. Sai mala'iku suka ce kai, Annabi Suleiman baƙin ciki na fitar hankali, ya za a yi? Sai mala'iku suka zo suna masu husuma. Mala'iku suka zo suna husuma, ɗaya ya ce, ya shaƙo wannan ya ce, wai fa ka san me, wai na shuka ne wannan ya zo ta take ta, wallahi ba zan yarda ba. So ne Annabi Suleiman sai ya ce to kai me faru? Ya ce a'a, eh na take mishi shuka, amma fa a hanya yayi, ta yaya zai shuka a hanya? Ni kuma na zo da dabbobi na tafiya, na bi na tattake ta kansu. Ce yawwa kun gama? Suka ce eh. Ce to kai makar hankali ne, kai saka shuka a hanya ba za ta kita ba? Ai shuka a hanya ma hauka ne, dole sai an take ta. An kai a hanya, hanyar kowa ne, kuma kowa sai ya bi ta kai. Mala'ikan ne ya ji haushi, to shi bai san mala'iku ba ne. Wanda aka ce mishi kai baka laifi, shine laifi, ta zai shuka akan hanya. Wanne ya haushi, ya ji haushi. Annabi Sulaiman ya ce ba haushi zaka ji ba, ƙaddarin Allah zaka ɗauka kai haƙuri. Kawai mala'ikan nan sai juya ce to kai ma ƙaddarin Allah zaka ɗauka kai haƙuri. Ɗanka ya tsaya ne a hanyar lahira, kuma kowa dole sai ya bi hanyar nan. To mutuwa me shagonta sai ta fita kanshi. Ka gani, saboda haka sai ya ce aho, ya gane waɗannan mala'iku ne. To da ba wanda ya san baƙin cikin shi har yayi hukunci haka nan kawai, to ya gane cewa waɗannan mala'iku ne. Ya ce na gode da wannan nasiha da kuka mun. Tun daga na ya tuba, bai ƙara baƙin cikin wani abu da Allah ya sa mishi fa, ko rasan ɗa ko wani matsala, haƙuri ko yake. Da ka gani yanzu gashi na haƙurin da ya mishi amfani. Saboda haka mu dage mu zama da cewa masu yin haƙuri a dukkanin kowane hali da muke ciki. Wannan haƙurin zai amfani mu, shi ma sai ya haƙuri. Saboda haka haƙuri abu ne mai kyau mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salati. Ita ma sallah ku dage. Domin cewa an rawaito daga Abdullahi bin Abbas annahu nu'iya ilayhi ibnatun lahu wa huwa fi safar wastarja'a thumma nazala fa salla rak'atayn thumma qala qad sana'na ma amarna Allah ta'ala bihi وقرأ قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Cewa Abdullahi bin Abbas ne aka kawo mishi labarin mara daɗi, ga ce ai ka ta rasu. Yana tafiya fa sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya dakata, sai ya ka a biyu, aka ce awo mun gane ba, komawa za ka yi ko dai mun ga kawo doki za ka ci tafiya. Sai ce eh mana, ai haka zan ba zan ce to a koma ba ka zan yi ba, haƙuri zan yi. Mai Allah ya ce ku yi haƙuri ku yi sallah. To sai na haƙuri, sai na sako kuma na ka a biyu, na yi abin da Allah ya ce, kuma sai ce wa tafiyan shi kenan. Kaga sai sa Allah ya ce ku dinga zama masu haƙuri da kuma sallah, shi ma sai haka Abdullahi bin Abbas, saboda abin da Allah ya ce akan yin sallah. Kuma sallah ba wai kawai ana yin ta wani haka nan ba, duk wata matsala da kake da shi yi sallah, Allah zai warware maka. Akwai wani sahabi da yake ciwon ciki, baya so a gane yana ciwon ciki, amma manzon Allah sai da ya gane. Manzon Allah ya ce amma dai kana ciwon ciki, ya ce eh ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce to tashi kai sallah. Ina yin sallah ji garam, kaga ya sha za a ce ne to kwanta. Sai manzon Allah ya ce to tashi kai sallah. Kuma sallar ne sai ji shi watsaf, da an ce ne kwanta, na kila ma yana bacci na mummuginawa yana jin zafi, amma kaga sallah yana sallah sai oke. Saboda haka sallah tana da falaloli masu yawa. Duk wata buƙata in kana sallah amsanta ake yi. Wani mawaƙi ya ce ala fi salatil khairi wal fadlu ajma'a li anna bihal arabu lillahi taqda'u. Yace ala ku saurara, fi salati a sallah ne a kowane alkhairi da wata buƙata naka an tattara ta a sallah. Kana roƙon Allah tafiya za ta yi kawai. So da anan ne aka sa kowace buƙata, kana roƙon Allah babu kokonto an san addu'ar ka za a yi. Ya ce saboda al'arab dukkanin wani mai buƙata ne da mai kana roƙon Allah a cikin sallah. Takda'u wani buƙata naka a sallah ana ƙasƙantar da ita ne. Ka san in kai kana da girma ne sai da ƙyar za a iya da kai, amma buƙata a sallah kana faɗa malam ƙaramin abu ne za a amsa maka. Da ka sai sa Allah ya ce wane mataimako da haƙuri sai ku sallah, Allah ka gafarta mishi, Allah ka mishi kaza. Sai za ka ga in mutum ya rasu a dinga mishi sallah. To saboda haka sallar nan sai ku yi addu'a bisa ga Allah ya ji kanshi, sai kuma ku yi haƙuri. Abin da ake so kenan, ku yi haƙuri sai ku yi sallah. Wannan mawaƙin ya ci gaba da cewa wa awwalu fardin min shari'ati dinina wa akhiru ma yabqi idza din yarfa'u. Ce me farkon abin da aka farlanta? Sallah. Tun a garin Makka da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji sallah aka fara farlanta. Yace to saboda haka wannan sallah ta ce farkon shari'a mu, kuma in aka ɗauke ma addini ko ba a faɗan komai a sallah, sallan nan har yau har gobe su ta dawo ana yin ta. Ko kifa kifa ne dai sallah har yau har gobe sai an yi ta. In ji wannan mawaƙi. Yace fa man qama litakbir laqatu rahmatun wa kana ka abdun baba maula fi yaqra'u. Yace wanda yake sallah kamar mutum ne wanda in ya ce Allahu akbar kamar ya kwankwasa kofan Allah ne, sai rahama ta sauko gare shi, sai ya ansa duk bukatunsa, an buɗe mishi ƙofa an ansa. Saboda haka nan an fai balaga ne, kaka ce kai to yanzu a bakin ƙofa zan dinga sallah sai in dinga Allahu akbar. A to nan malaman balaga ne suka sa baki. Bi ma'ana duk wata buƙata ka ce Allahu akbar kamar Allah subhanahu wataala kamar ka kwankwasa ƙofa ne ta rahaman Allah, kai kuma sai Allah subhanahu wataala ya ansa bukatu naka. Saboda haka in ji wannan malami, in ji wannan mawaƙi ya faɗa haka. Ce to saboda haka sallah kenan falala ne a tattare da ita. Duk me za ka roƙa a gurin Allah, a take a gurin Allah amsan addu'an ka zai. Allah subhanahu wataala ya ce to inna Allah ma'as sabirin. Allah subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri. Kana malami ne, wani ya maka wani abu, to ya haƙuri, sakamakon ka zaka gani mai kyau ne. Ko kana ma'aikacin gwamnati ba a biya ka kuɗin albashi ba, ya haƙuri, kana tare da Allah, Allah zai maida maka abin da ya fi alkhairi gare ka. Ko kana ɗan siyasa, ka ci ƙuri'a, Ka ci zaɓe an ce ba kai ka ci ba, sai ka yi haƙuri, Allah zai maida maka wanda ya fi alkhairi. To a nan gurin muna da wani kyakkyawan misali. Yanzu Abba Kabir gida gida ba haƙuri yayi ba, haƙuri yayi. Yanzu waye gwamnan Kano? Shine saboda haƙurin da yayi. Ai da farko shi shugaba jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ɗauko Ganduje ya ce mutanen Kano su yi shi, suka ce suna yin shi. Da ya ga ya samu abin da yake so, aka fara faɗa. Faɗa ta kai faɗa, har shi Ganduje yana cewa wai ya samu mawaƙa suna zagin shi, 'yan tasha suna zagin shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A ƙarshe sai ya samu wani ya ce mutanen Kano su yi shi, sai muka yi shi saboda cewa shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana yin shi. Dama ai duk abin da kaga wai an ma Abba Kabir gida gida saboda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, saboda cewa shi ya samu nashi. Saboda haka ana yin shi, to ku yi wannan in dai kuna yi na, sai ka ce to mu muna yanka, to za mu yi wanda kake yi. To saboda haka shi kuma shi ma kai ya ce zai yi irin na shi wancan, don ya ga ya samu abin da yake ya samu ya ɓata amana, ya samu abin da yake so ya juya mishi a fara faɗa, kai ya wannan ya riƙe amana, ya samu to sai ya riƙe da amana. Kuma su ma mutanen Kano ya riƙe su da amana. Kai shi tun da ya samu abin da yake so bari ya cimma wancan mutunci, kar ka sake kai wannan, kai ya samu kaza to alhamdulillah. Saboda shine sai ya riƙe shi a amana. Wanda a lokacin da aka yi faru Abba Kabir gida gida shi bai ci, aka ce ba shi ya ci ba, aka nuna mishi ƙarfin mulki, ba ya ce siya tare zuma ba ne, ai kaza me yi haƙuri yayi. A lokacin shi kuma Sunusi Lamido Sunusi, wanda shi ne yanzu halifan ɗariƙatu Tijjaniya, shi ya haƙuri ya ce to a'a bai kamata a haka ba, wanda ya ci shi za a wa, ai adalci. Wai faɗin wannan magana na kan ai adalci shi ne aka ce ai bai da kunya, ɗan rashin kunya ne. Gwamnati yake ce mu haka, aka yi mai za a yi dan a tsige shi. A ƙarshe da mutane suke son nuna mishi ai ya zage, wasu maroƙa suna cewa mai sabon sarki sabon gwamna ya bi su, ya nuna cewa a to sai ai rigima saboda ni ina da mutane a Kano. Bai wannan ba, ya haƙuri ya ce Allah ne kaddara, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke kuma ga shi za mu koma. Da haƙurin da yi zun waya shine waye khalifan ɗariƙatu Tijjaniya. Hakan haƙurin da yake nan ya maida mishi da abin alkhairi. Saboda haka mutum ya dage da haƙuri. Yanzu shi ma Abba gida gida haƙurin da yanzu ya koma shine gwamnan Kano, kuma mun gani mun yarda da wannan. Kuma shi ma ɗin halifan Tijjaniya Sunusi Lamido Sunusi tsohon sarkin Kano, shi ma me ya faru da shi? Ya zama cewa halifa na ɗaya Tijjaniya, ko mun ga wannan shi ma mun yarda haƙurin da yake nan. To ka gani kawai mu wannan mawaƙan su rudar da shi a ce to zai nemi mulkin nan kuwa, ko zai ne zai koma gwamna, ko ya ce yana so sai ya koma sarkin Kano. Kai wannan abin da dai yanzu muke buƙata, muke roƙa ga gwamnatin tarayya su duba su mai da shi gwamnan bankin Najeriya, saboda dama ya taɓa yin aikin nan kuma ya dace da aikin, to sai a mai da shi aikin shi. A hannun karɓa hannun mai da an karɓa a hannun shi, ba laifi yayi ba, gada ma ne aka yi aka bashi, kuma gada ma ne aka ƙwace. To yanzu tun da halifa ne na Tijjaniya zai iya zama yana da hannu biyu, yana wannan halifanci kuma yana gwamnan banki. Amma in dai ce zai zama sarkin Kano, sarkin Kano kenan bai da wani hannu ko wai na banki ko wani mai bai da wannan. To saboda haka sai ya tsaya a matsayin da Allah ya bashi. In an bashi wancan falhamdulillah, kuma muna mishi roƙon Allah ya sa mana cewa shine gwamnan banki, saboda cewa ya yi aikin kuma ya dace da shi. Saboda haka mai a ƙarshe mai yi haƙuri yayi, Allah ya dawo mishi da abin da ya fi mishi alkhairi, kuma duk Allah ya nuna mana alama, kuma kowa ya yarda da wannan. Yau ba za ka ce cuci aka yi ba ko me aka yi ba, kaga me ya ja mishi wannan haƙuri. Ita Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to Allah yana tare da masu haƙuri.
In dai kai haƙuri kamar mu Allah abin, Allah subhanahu wataala zai baka wanda ya fi maka alkhairi. Saboda haka da fatan Allah ka ba mu abin da ya fi mana alkhairi akan. Saboda haka anan bayani akan cewa shi yin haƙuri ɗin nan, malaman nawu duk an gama bayane-bayane ko suka ce to li'irafin wannan aya su suka zo za su suka ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Allah ce ya ba ya ayyuha bane, to ya harfin nida, harfi ne wanda ake kira mutum da shi. Saboda haka ya harfin nida ne, ya ayyu ta kuma munada biliya, in ji malaman nahawu suka ce munada na kira maqsuda mabniya ala dami fi mahallin nasbi nida. In ka harfin nida dole sai an samu munada, to wannan munada biliya ne, in ji malaman nahawu suka ce. Saboda haka Allah ya ce ya ayyuha, wannan haɗin suka ce harfin tambaye, ana faɗakar da mutum ne. Ya ayyuha, wannan haɗin da Allah ya sa mana yana mana faɗakarwa ne ta mu saurara mu ji me zai faru. Allazina, kaga da mai kowa zai sha, kafiri zai zo, musulmi, kirista da kowa za a haɗo kai ne a me zai faru. Amma Allah ce to allazina fi'lu da Allah subhanahu wataala ya ce allazina ismul mawsul badalun min ayyu, da Allah ya ce ayyu kowa sai Allah ya badal ya ce amma kuma allazina amanu. Saboda haka yanzu malaman nawa suka ce wannan badal ne, kowa mutum ya sha da kowa ake an keɓance abin. Saboda haka wannan badal ne min ayu, tunda an ce ayu sai aka ce allazina aka keɓance, kakka shawo kowa ne kawai. Allah ce allazina amanu, amanu ai fi'il madin ne ko wanda suka ga suka imani. Fi'il madin me ake mishi? Fi'il madin fata ake mishi. To amma ana me sawa mishi fataha ba? Malaman nawa suka ce fi'il madin mabni ala dami litisalihi bi wawil jama'a, an mishi damma ne saboda ya haɗu da wawul jama'a. Kuka yi imani kuna da yawa wanda kuka imani, wawul jama'a ne ta zo. Yasa aka ce allazina amanu, inji malaman nahau suka ce wawul jama'a ne. To ina fa'ilinsa? Sai ya ce alwawu damiru muttasilun mabni ala sukun fi mahalli rafi fa'il, tunda ba fa'ilinsa shine a matsayin fa'ilin nan nasa. Ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu fi'l amr, malaman nahau suka ce fi'l amr ne mabni ala hasfin nun litisalihi bi wawil jama'a, inji malaman nahau litisali bi wawil jama'a. Ina fa'ilinsa? Dama shi bai zuwa da fa'ili, a ɓoye take. Sai a ce amanu, wawu ɗin nan alwawu damiru muttasilin mabni ala sukun fi mahalli raf'i fa'il. Suka ce to saboda haka amma wannan wal jumla ibtida'iyya la mahalla laha min al-i'rab, inji malaman nahwu. Sai da Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri, bi harfu jari, as-sabri ismu majrurun bi habi nawa mutum tana cikin hurufin jari, to kuma dole na gabanta sai an mata kasara. Sai sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bi sabri, ma ce bi sabra ba, dole sai an kasara ne saboda harfin jari. Saboda haka bi sabri jawai majrur muta'alliqani bil fi'li qablaha, harfin jar ne bi ɗin nan, sabri kuma majrurin bibi tana da alaka da abin da ke bayanta. Wassalati, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salati. Sai kuma kawai mutum ya ce was bis sala, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala, amma dole in ka ga alƙur'ani kasira akai. Sai da me wawun ɗin nan fa ma harfin wawul ataf ce, kuma ataf me tabi'un ne shi. To sai sa in ama na gaban shi, in ama na bayan shi kasara, shi ma sai an mishi kasara, in an mishi fata sai an mishi fata. To saboda haka harful ataf kenan. Wassala wawun ɗin nan ta to dole shi ma wassalati za a ce, in baka faɗa la baki ba alƙur'ani haka yake, saboda harful ataf ce go wannan, kuma dole yanda salati ya zo da shi, shi ma ka wannan zai zo da shi. Inna Allaha, inna harfin nasbi wa tawkid, kuma mun san cewa inna tadkhulu ala mubtada al-khabar fatansibu al-awwal wa yusamma ismuha.
Fatarfa sani wa yusamma ismuha wa yusamma khabaruha. To yanzu ina ismuha din? Inna Allaha fatan subul awwal, za ta na farko na suba sai aka ce inna Allaha, bisa ba ce inna Allahi ba ko inna Allahu, dole fataha za a yi saboda inna harafi ne wanda yake na gaban shi na suba kuma da taukiri, ji malaman nahau suka ce to Allah shine ismul jalala kuma shine ismin inna. To mu riƙe wannan, mun faɗi ismin shigo, to ina kabarinsa mu riƙe shi. Malamai suka ce da Allah ya ce ma'a, inna Allah ma'a, to ma'a shine ismin ko shi in ma'a shine kabarinsa ko dai ya. Malaman nawa suka ce ai ma'a zarful makan wa huwa mudaf, zarafi ne na zarful makan ne kuma shi mudafun ne, inji malaman nahwu. Suka ce as-sabirin, inna Allah ma'a as-sabirin, yanzu nan mudafun ilaihi ne shi as-sabirin. Suka ce mudafun ilaihi saboda wani mudafun shine ma'a, mudafun ilaihi shine kuma wannan sabirin, majrurin biliya li'annahu jam'ul muzakkar salim. Dama jam'ul muzakkar salim ana mishi rafa'a da wawan, ana mishi kasra da ya'un, kuma sabirin dole sai an kasra ne ni malaman nahwu. To har yanzu me muka ce mu riƙe khabarin inna ɗin nan, har yanzu ba faɗe shi ba. Malaman nahwu suka ce annunu iwadun an tanwin wa shibi jumla muta'alliqun bil mahzuf khabaru inna. Suka ce wannan nunin din da Allah ya ce iwadun an tanwin ne, kuma ita ce wannan in ka shiga zaka ga cewa khabarin inna. To an faɗi ismunta an ce Allah, inna Allah ma'a sabirin, a wannan nunin din sai ka gama sai ka ce wa shubihi jumla muta'alliqun bil mahzuf khabaru inna, wannan ne shine khabarin nata, ji malaman nahwu. Saboda haka wannan shine irabi na wannan aya, ji malaman nahwu. Saboda haka ana nuna mun lokaci, a yanzu za mu dakata da fatan Allah ka saka mun, Allah saka mana da alkhairi. Abin da muka faɗa daidai Allah ka saka mana, abin da kuma kai kuskure Allah ka gafarta mana, kuma Allah ka ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Mu har yanzu dai na ƙara ganin malaman nawa sun ƙara yawa, ga wasu malaman na a gefe daga Elson kuma dai mu muna saka muna musu addu'a da Allah saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara ɗaukaka makaranta. Shi kuma honorable mai kankana Allah ka biya mishi buƙatunsa bijahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka biya mu kowa buƙatunsa, wanda suke neman aure Allah ka ba su mata nagari bijahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء خاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salli ala Muhammad ya rabbana. Assalamu alaikum akramakallahu. Tambaya na a nan ita ce, ina da ulcer, ba na iya azumi kuma ba ni da halin ciyarwa. Malam, me hukunci na?
To, mun zo gobe za mu amsa wannan tambaya bismillah.
To tambayoyin dai suna da yawa, to sai a wasu sai gobe kenan insha Allah.
To,
Allah ya ƙara da ta. To tambaya na gaba, salam malam.
ba matsala. Wa
Ni ne jini ya zo mun, to sai kwana 4 ya ɗauke, na ɗauki azumi. To malam, sai da aka sha ruwa bayan na je bayi kawai sai na ga alaman shi. Na hukuncin azumi na?
shi ma dai again.
Salam malam, menene hukuncin wanda ya ce baya neman taimakon manzon Allah? Assalam malam, menene fassarar mafarki na? Na yi mafarkin na yi aure ne jiya, da na farka sai na gaban da miji. To assalam. To tambayoyin nan dai wala ba shafi.
Duka in muka samu iko ko ɗaya ne ko biyu a ciki Za mu amsa da cikin wa'annan tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An kalli tafsirin Alkur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa tare da majabakinsa Alaramma Malam Mukaffam. Tafsiri ne da Zakir MS Ali yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Kada dai amanta, za a iya kallon wannan karatu da sauran karatuttukan Young Sheikh Zaria a manhajar Facebook a shafin Garkuwar Makarantar Zazzau. A madadin kowa da kowa da suka yi hidiman kawo muku wannan tafsiri, muke cewa bisalam.